A cikin Suratul Ahzab Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa." Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku zamo kamar irin mutanen da suka cutar da Annabi Musa. Shine malamai suka yi ta gayin cutar wadda aka yi wa Annabi Musa. Suka ce sun yi ta cutar da shi har sai da suka kai suka mai ƙazahi. Sun mai ƙazahi da zina, sannan suka dawo suka mai ƙazahi da halittar shi ma. Annabi Musa mutum ne mai kumiya, saboda kumiyar shi yana suturce jikin shi gaba ɗaya, kayan shi rihe jikin shi suke, bai taɓa yarda ba ya bayyana jikin shi gaban mutane. To wannan abin su kuma al'adan su ba haka bane. Sai suka ɗora mai ƙazahi, suka ce ai tun da kaga bai bayyana jikin shi, ko dai kuturu ne, wannan jikin nashi akwai wata kuturta da yake ɓuya a ciki, ko kuma gwaiwa gare shi. Ƙarshe sai ya yi labari ya ɗaka ta cewa ai gwaiwa gare shi, da an gan shi kai mai gwaiwa sai ya ji baƙin ciki. To da Allah ya tashi kuɓutar da shi, ya wanke shi game da wannan ƙaryar da suka yi. Wata rana Annabi Musa ya je wajen wanka kamar yadda al'adansu yake, ya fitar da kayan shi ya ɗora bisa wani duci, zai yi wanka a wani ruwa. Kawai sai Allah ya ma wannan ducin umarni ya gudu da kayan Annabi Musa. Annabi Musa yana kallon duci yana tahiya yana tahiya, ya biyo shi, ya ga duci da gaske tserewa ne zai yi da kayan shi. Annabi Musa ya ɗauko sandar shi ya ɗora shirgar dutsen nan. In ji Annabi ya ce sai da sawu ya bayyana akan duci na dukan da Annabi Musa ya ma duci da sanda da hannun shi, sai da alamomi suka bayyana tambo na dukan da ya ma dutsen nan. Amma dutsen sai da ya tafi inda Allah ya mai umarni, ya zo gaban wata tawaga ta Banu Isra'ila suna harakokinsu, sai dutsen ya zo nan ya tsaya. Sai Annabi Musa ya biyo shi suntur, duk wanda ya juye sai ya ga a Annabi Musa ne tsirara. Ashe ba a taɓa ma kyaukyawar halitta irin wannan bawan Allah ba. Tun daga ran nan kowa ya gan shi siɓil ƙaƙan lahiya lau yake sama da ƙasa, bai da tangarɗa, bai da tawaya, bai da aibu. Hasali ma ba su taɓa ganin mai halitta irin halittar shi ba. Sai ya ɗauki kayan shi ya sanya. Shine Allah ya ce: "La takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu." Kar ku zamo kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, suka mai ƙazahi, suka ce gwaiwa gare shi. Allah ya kuɓutar da shi game da abin da suka faɗi. Wa kana inda Allahi wajiha, dama ya kasance mai matsayi ne a wajen Allah. Sun cutar da Annabi Musa. Cikin cutar wadda suka yi mashi ta magana, akwai radda suka ce mashi: "Wai kai Musa, me yasa kullum sai dai ka zo ka ce mama Allah ya ce, Allah ya ce, kai kaɗai yake ma magana, mu me yasa baya man magana? Wani irin Allah ne gare ka sai dai kawai ya laɓe ya aiko ka? Me yasa bai bayyana mu ma ya mama magana yanda yake ma magana, mu yarda cewa saƙon shi ne?" To daga yau lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharata, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙuru-ƙuru. Kaga wannan yana cikin cutarwa wanda Allah ta'ala ya ce: "Faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jahara." Yana cikin cutarwar da suka ma Annabi Musa. Annabi Musa ya yi yaƙi tsawon lokaci wajen ya ƙwato su daga hannun Fir'auna. Sai da ya gama wannan fafatakai, ya ƙwato su, ya ƙetare teku da su. Allah ya sandarar da ruwan tekun, suka taka suka ƙetare, sai ya hallakar da Fir'auna da mutanen Fir'auna gabansu. Amma ba da jimawa ba, ana ƙarawa gaba, suka je wani ƙauye suka ga ana bautar gumaka, suka ce: "Ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Suka ce: "Haba Musa, mu ma kamata ka zaɓa mama wani Allah wanda za mu ɗora bauta mashi kamar yadda wannan mutanen suke da Allah." Annabi Musa ya ce: "Akai jau lawadan naka ya lalace, innakum qaumun tajhalun." Ya ce: "Wallahi ku mutane ne ba ƙananan jahilai ba. Yanzu ku har yanzu ba ku gano Allah nan ba namu, har yanzu masu bautar gunki burge ku suke. A ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamin." Annabi Musa ya ji baƙin cikin wannan magana tasu. Yana cikin cutar wadda suka ma Annabi Musa, daga ya bar ɗan uwan shi Haruna wakilci ya je ya gana da Allah ya dawo, kamin ya dawo har sun shiga bautar ɗan maraƙi, sun saki bautar Allah. Ya je ya dawo, tun zuwan shi wajen Allah, Allah ya bashi labari: "Inna qad fatanna qaumaka min ba'dika adallahum Samiri." Ai mutanenka suna can bayan tahowanka, mun jarraba su, amma Samiri ya batar da su. Annabi Musa ya dawo cikin baƙin ciki. Don haka.